Wata Ramadana, wanda ina zuwa wajen nan 'yan sanda suka riƙe ni, na fi sati 2 ina sai haka, kuma yau ga mu a zaune mun ci gaba, mun fasa ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Lawal, wanda aka fi sani da Ta'alim. Alhamdulillahi, ni Ibrahim Lawal, an haife ni a garin Rigasa, wanda na yi karatu na primary school a Rigasa, kuma na yi secondary school a Rigasa, sannan kuma na ci gaba da karatu a Kadpoly Kaduna. Alhamdulillahi, wannan gidauniya sunanta Ta'alim Social Progressing Foundation, wanda tana yin abubuwa daban-daban musamman akan marayu gajiyayyu, wanda mun ɗauki nauyin koya musu sana'o'i daban-daban, har da matan aure da zaurawa. Sana'o'in da muke koyar da su shine muna koyar da su catering, fannin girke-girke, muna koyar da su makeup, kwalliya mabambanta, sannan muna koyar da su chemical, fannin koya musu sabulan wanka da su humara da na itatuwan tularaka, sannan muna koyar da su jaka da takalmi, muna koyar da su ɗinki da kuma bedsheet. Uwa uba, muna koyar da su harkar noma wanda ake a cikin gida da kiwo gabaki ɗaya muna a wannan gidauniya. To gaskiya babban ƙalubale da na fuskanta, wanda wannan gidauniya tana zagaya ko ina ne, wanda mun taɓa zagayawa wani yanki a garin Kaduna, wanda muna tunanin a wannan lokacin da muka zagaya mun koyar da ɗalibai mabambanta, wanda ƙarshe dai akwai ɗaliban da sun zo sun yi karatu ba saboda Allah ba, wanda ina zaune a Rigasa aka kira ni ana nema na, na je wannan wajen a cikin azumi 2 ga watan Ramadana, wanda ina zuwa wajen nan 'yan sanda suka riƙe ni, na fi sati 2 ina sai akan wani magana da ɗaliban suka kawo. Ina ga kuma zuwansu bai fi so huɗu ba zuwa biyar kwata-kwata, wanda an yi Ramadana ina cikin police station, har Allah da ya so ya kuɓutar da mu muka dawo. Mun ɗauka wannan duk cikin gwagwarmaya ce, babu wani nasara da take zuwa ba tare da ƙalubale ba. Haka nasara take, kuma mun ɗauke shi jarabawa, kuma mun yadda Allah ya kaddara haka, kuma yau ga mu a zaune mun ci gaba mun fasa ba. Gaskiya daga farkon karatun zuwa ƙarshe a ƙaranci muna yaye 500 ne, amma idan mun tsaya mukan yaye mutane 1000. Duk sanda muka ɗauka muna yaye ɗalibai 1000 ne, amma wani sa'in iyaye sukan gaza ganin 'ya'yansu su fito da sun fara a aiko a ce wannan za ta yi talla, wannan ana mata kaza, ana wannan ya sa muke yaye 500. Amma lalle muna yaye ɗalibai 1000 duk sanda muka kafa karatunmu a kowane yanki in mun fara. Wannan gidauniya babu wani ɗan siyasa daga matakin kansila ko ciyaman har zuwa rep, ɗan majalisa, zuwa gwamna, har zuwa sama da ya taɓa ɗaukan wani ɓangare a wannan gidauniya mai albarka. Babu wani, kuma babu wani basarake ko wani mutum daga can gefe da yake ɗaukan komai a cikin wannan gidauniya. Ita wannan gidauniya tana amfani da ƙarfinta da membobinta da esco da suke cikin wannan suke haɗawa ake taimaka ma al'umma. Akwai babban shaida wacce wannan shaidan ma a cikinta ma sai mun yi jarabawa kafin mu ba mu kowane ɗalibi a cikinta. Muna jarabawa sai mun tabbatar da abin da ka koya ka iya, sannan kuma in muka baka mukan ce a taro family da yan uwa, saboda yau ranar murna ce, ranar farin ciki ne. Ba muna ba da takarda ba ce ko irin takardar kosai, wannan takarda ce wacce abin alfahari, muna alfahari da ita ƙwarai da gaske. Akwai certificate babba da muke bayarwa. Wannan gidauniya ba ta tsaya Kaduna kaɗai ba, ta faɗaɗa shi wasu garuruka daban-daban a wannan ƙasa mai albarka.
Kamar ina da ina?
Mun yi shi a Kano, mun yi shi a Neja, kuma mun yi shi a Katsina. Alhamdulillah, ta hanyar da za a iya samun shi, za a iya amfani da lambobin wayoyinmu kamar haka. Muna da namban waya 070 6590 5807, ko kuma za a iya samun mu a 081 68 80 3599. Babu wata silar nasararmu da muka samu in ba fannin iyayenmu ba. Iyayenmu su ne nasararmu, su suka kai mu wannan mataki muka zama a yanzu da muke tattaunawa da ku. Iyaye ne suke tsaya mana, suka tsaya mana, suka zamto mana garkuwa. Duk abin da muke yi albarkan iyayenmu ne, da kuma cikin wayanda muke koyewa a cikin wannan gidauniya na kowane yanki akwai iyaye, akwai tsofaffi, akwai kowa dai akwai a ciki. Albarkan da suke sa mana shi yake ƙara ba mu nasara a cikin wannan tafiya mai albarka. Allahu za mu gabatar da shi a gani a aikace ma.
To.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Hafsat Abdullahi daga Ta'alim Social Progressive Foundation. Ina koyon tailoring, wato.
To, ga ɗaya daga cikin ɗinke-ɗinkenmu da muka koya. Wannan sunanta kaftan. Ana ɗinka ta, za a yanka ta, a yi measurement, a ɗinka ta. Wannan shine hannunta da za mu saka. Wannan shine bayan riga. Sannan za mu mata pleating ta ƙasa. Domin kaftan muka ce, dole sai mu mata pleating ta baya domin a samu space ɗin da idan mutum yana tafiya zai ba da yadda ake so. Ɗinke-ɗinke ne dai kala da kala, ya danganta: blouse, kaftan, A-shape, straight skirt, flare gown da dai sauransu.
Alaikum warahmatullah. Sunana Usaina Usaini daga Ta'alim Social Foundation. Ni ina ajin koyon makeup ne. Na koyi sana'ar makeup kuma na iya, insha Allah. Yawa, wannan shine wanda ake makeup din, saboda mun yi simple makeup ne saboda yanayin na lokaci. Mun yi ɗaya daga cikin wanda aka koya mana, amma akwai kalolin su da yawa irin su bridal makeup, su casual, su photographer. To wannan mun yi kaɗan daga cikin saboda yanayin lokaci.
Sunana Hussein Muhammad Zaro daga Ta'alim Social Progressive Foundation.
Sunana Maryam Hamis daga Ta'alim Social Progressive Foundation.
Allah, muna koyan abubuwa da yawa kan a cikin chemical. Su turare humura, turaren wuta, turaren jiki, har da turaren wanka da kuma turaren ɗaki. Duka muna koyan sabulai, man shafawa a wannan foundation mai albarka. Wannan sabulu ne da aka haɗa shi daga Coke, sai kuma siga, sai kuma gishiri, sai ruwa. Kun gan shi? Sai kuma sabulun wanki da ake wanki da shi.
Iya ɗaki kaɗai ke amfani ba, yana sa komai ƙanshi, kamar ba wai a iya ɗaki kaɗai ba, za ka iya turara jikinka da shi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Nana Khadija Musa. Ni sakatariya ce a wannan gidauniya mai albarka, wato Ta'alim Social Progressive Foundation. Takaitaccen tarihi na kuma, an haife ni a Waterboard Quarters, after bridge before railway station. Na yi primary school a Waterboard Training Center, Aliyu Makama, Barnawa. Na yi secondary school a GGSS Independence Way. Sannan na yi diploma a Yahaya Hamza School of Health Science and Technology, Mando. Ƙalubale akwai mabambanta, to amma bari in amfani da guda ɗaya. Ɗalibanmu su ne ƙarfin gwiwanmu. Ɗalibanmu kuma iyayensu ne ƙarfin gwiwansu. Lokuta da dama ɗalibai su zo sun fara training, suna buƙatar su dinga yin practical daga gida, so da a tabbatar da abin da suke yi sun iya, mu ma kuma muna so su yi su kawo mana mu gani don mu tabbatar da iyawansu. So suna buƙatar ƙwarin gwiwa daga gurin iyayensu. Wannan ɗaya daga cikin ƙalubalen da muke samu kenan.